Ga kanan labaran duniyar. A cikin labaran za ku ji cewa shugaban Amurka mai barin gado ya bayyana cewa a shirye yake ya miƙa mulki ga Donald Trump a cikin lumana. Sannan Attorney General kuma ministan shari'a a Najeriya ya ce babu wata doka a ƙasar da ta hana a gurfanar da ƙananan yara a gaban kuliya. Sannan sabon shugaban ƙasar Botswana ya karɓi rantsuwar hawa ragamar mulki a ƙasar. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya yi alƙawarin miƙa mulki cikin kwanciyar hankali bayan taya zababben shugaban ƙasar Donald Trump murnar lashe zaɓe. Shugaba Joe Biden ya yi wannan alkawari ne yayin jawabinsa na farko ga Amurkawa bayan zaɓen ranar 5 ga watan da muke ciki, inda tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya doke mataimakiyar shugabar ƙasa Kamala Harris da gagarumin rinjaye. Shugaban Biden cikin murmushi ya yi alƙawarin tabbatar da miƙa mulkin cikin lumana a ranar 20 ga watan Janairu, lokacin da za a rantsar da tsohon shugaban ƙasar kuma zababben shugaban ƙasa Donald Trump a matsayin shugaban ƙasa na 47. Sannan da yake miƙa saƙon taya murna ga Trump, Biden ya ce sun amince da zaɓin 'yan ƙasa. Har ila yau a Amurkan dai, zababben shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya naɗa wato manajar yaƙin neman zaɓensa Susie Wiles a matsayin mace ta farko da ta zama shugabar ma'aikata ta fadar shugaban ƙasa ta White House, tsohuwar fitacciyar 'yar siyasa kuma ɗaya daga cikin amintattu a wannan ɓangare. Wiles dai na ɗaya daga cikin gaggan jami'ai da za su ci gajiyar yaƙin neman zaɓe da suka fafata, wacce a lokacin gwagwarmayar kamfe a wannan lokaci ta kiyayi yawan maganganun siyasa ko kuma hasashe na wato marasa tabbas. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Attorney General kuma ministan shari'a a Najeriya Lateef Fagbemi ya bayyana cewa babu wata doka a ƙasar da ta hana gurfanar da matasa, wato gurfanar da matasa masu zanga-zangar tsananin rayuwa a gaban kuliya bisa laifin cin amanar ƙasa. Da yake jawabi a ranar Alhamis a Abuja, babban birnin ƙasar, yayin ƙaddamar da sabon ginin ofishin harkokin shari'a wato Law Corridor da kuma tabbatar da wani littafi kan tasirin shari'a Najeriya a zamanance, ministan shari'ar ya bayyana cewa gurfanar da ƙananan yaran na cikin dokar Najeriya, inda yake cewa babu wata doka a ƙasar da ta hana da wato da ta ce ba za a iya yi wa ƙananan yara shari'a ba. Fagbemi ya yi wannan magana ce a daidai lokacin da 'yan Najeriya da sauran da wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka yi Allah wadai da shari'ar masu zanga-zangar guda 119 da suka hada da ƙananan yara 'yan tsakanin shekaru 14 zuwa 17. Rundunar wato hukumar rarraba wutar lantarki ta Jos Electricity Distribution Company ta bayyana cewa sama da transformomi 80 aka lalata da kuma sace wasu kayayyaki a cikinsu a lokacin da aka samu matsalar wutar lantarki a wannan yanki na arewa. Kamfanin ya kuma bayyana cewa an sace manya-manyan wayoyi masu samar da wutar lantarki ga al'umma a tsawon lokaci, inda ya kara da cewa jihar Plateau ce ke kan gaba wajen fuskantar wannan matsala. Babban jami'i mai kula da ayyukan gyare-gyare a kamfanin, Hamisu Wakili Jigawa, shi ya bayyana haka ga jaridar Aminiya a hedkwatar kamfanin a ranar Juma'a. A cewar jami'in, barnar da aka yi a wannan sashi na wato ta shafi duk wata harka ta samar da wutar lantarki cikin sauƙi da inganci ga al'ummomi da abin ya shafa. Shirin labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sabon shugaban ƙasar Botswana Duma Boko ya karɓi rantsuwar kama aiki a jiya Juma'a bayan da ya nasara a zaɓen da aka kada a ƙasar da ya ba shi damar kawo ƙarshen mulkin jam'iyyar da ta shafe kusan shekaru 60 tana mulki a ƙasar. Boko mai shekaru 54 ya karɓi rantsuwar ce a gaban dubban mutane a babban filin wasannin motsa jiki na ƙasar, kwanaki 9 bayan da jam'iyya ta UDC ta yi nasara kan jam'iyyar Botswana Democratic Party BDP. Yayin da Boko ke cewa kusan shekaru 3 da suka gabata dimokuraɗiyyar mu ta samu gindin zama, amma kuma ba shi da tabbas. Sannan sun fafata a ranar 30 ga watan Oktoba a bana tare da abokan hamayyarsu, kuma gashi sun yi nasara a kansu. A wato jam'iyyar UDC mai tsakatsakin wato ra'ayi ta Boko ta lashe kujeru 36 a majalisar dokokin ƙasar idan aka kwatanta da kayan da.